Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke. Yan uwa, bidiyon mu na yau shine mafi yawanci masu amfani da waya iPhone akwai hanyoyin da suke so suna ganin suna downloading din bidiyoyi daga dukkan wani sassa na social media, Facebook ne ko Instagram ko kuma YouTube ko Twitter haka ko TikTok. To amma babu wata kafa da ta bada dama wanda aka yi downloading din bidiyo zuwa wayar. To wannan hanya ta baka dama ka sauke dukkan wani kalar bidiyo directly daga dukkan inda kake buƙata, kawai kana tabawa kamar yadda kake amfani da sauran application a wayar Android, haka kake amfani da wannan hanyar. Da zarar ka taɓa yin zai sauke ma, ko in ce baka dama ka sauke nan bidiyon a wayar ka ta wayar iPhone kenan. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da aka yi dai, bayan ka ɗauko wayarka, idan kana so ka saita wata kafa da kake so ka download ɗin bidiyo ga dukkan inda kake so ka download wannan bidiyon, abin da aka yi shine bayan ka ɗauko wayarka zaka shiga a can, ka shiga cikin menu ɗin wayar taka, zaka nemo shortcut. Mafi yawanci wannan shortcut ɗin akwai waɗanda ma ba san aikin wannan shortcut ɗin ba. A cikin dukkan wani sassa na application ɗinka za a ga shortcut. Bayan haka shortcut ɗin nan, wannan shortcut ɗin yana bada comment ne. Akwai abubuwa da yawa da ake amfani da shi a wayar iPhone. Shi wannan shortcut ɗin da zarar ka yi abu shine zai baka dama ka dukkan wani abu da ke so ka amfani da wayarka. To bayan ka nemo shortcut ɗin nan sai ka buɗe shi haka. Bayan ka buɗe, abin da aka yi da farko, bayan ka buɗe shortcut ɗin sai ka je ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser ko kuma duk wata browser take a wayarka. Bayan ka nemo sai ka buɗe wannan browser. Bayan ka buɗe browser sai ka searching ɗin ni link mai suna R download for iPhone, ko ka rubuta R download for iOS. Bayan ka rubuta shine zai kawo ma dukkan wani link wanda za ga an dora shi a website, wanda zai baka dama ka sauke wannan link ɗin akan wannan wayar. Bayan nan ne zai taimaka ma. Sai ka rubuta R download for iPhone. Bayan ka rubuta kamar da kuke gani sai ka searching ɗinsa haka. Kana searching ɗinsa za ga ya kawo ma kala daban-daban. Akwai website da yawa wanda suka ajiye wannan R download ɗin wanda zai baka dama ka sauke wannan R download ɗin a wayar taka wanda ka rinka downloading. To anan sai ka nemo sai kai ƙasa, za a gansu kala daban-daban, amma wanda zai fi sauƙi wanda aka amfani da shi, saboda wani lokacin za ga a wayar taka wani yana da iPhone 11 amma gaba ɗaya za ga version ɗin wayar ta yi baya updating, yana da version 13 ne, wata kuma 14, wata 15 haka. To kowane kala version kake da shi a wayar ka, abin da aka yi, bayan ka zo ƙasa za ga wannan. Bayan nan sai ka taɓa wannan link ɗin. Kana taɓa zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma directly again za ka ƙara ganin sunan website ɗin, za ga ya kawo ma the same wancan link ɗin da ka taɓo. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma kamar da kuke gani shine zai noma nan. Bayan ya nuno ma, da yake ni ina da R download din a wayatawa, shi yasa anan bai noma directly in danna downloading ba, dole sai na ƙara taɓa gurin nan sannan zai bani dama in download din wannan R download din. To amma kai da ka taɓa wajen nan ko ka taɓa link din shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma shine zai baka dama ka sauke wannan R download din a kan wayarka. Zarar ka taɓa shine zaka yana signing ko in ce yana creating yanda zai haɗa wannan R download din da kuma shortcut ɗin. Bayan ya haɗa directly, yanzu misali yana ba wani daɗewa da zaka yi, kawai da zarar ka yi download wannan din zaka yi connecting din wannan R download din da wayar taka. Anan sai ka je dukkan wani kafa da kake so kai download wannan video, Instagram ne ko TikTok kuma Facebook ko kuma Twitter haka. Ka nemo bidiyon da kake so kai download kamar da kuke gani, za ga wajen sharing, za ga wadansu digo-digo guda uku a saman bidiyon, ko kuma wajen sharing da ko a ina ne, ko a Facebook ne ko a TikTok din ne, kawai sai ka taba. Bayan ka taba za ga share ɗin nan, sai ka taba share din. Kana taba share sai ka janyo wannan Windows din da ya buɗe inda za ka yi saving ko kuma kai copy din link din wannan bidiyon. A nan za ga wannan R download din ya sauka, ko in ce ya zo gurin nan inda ka rinka downloading ko kuma kai copy din wannan duka wani abu da yake so ka copy na a cikin wayar ta. Bayan nan directly kana so ka sauke bidiyon kawai sai ka taba R download. Kana taba R download din zai nuno ma allow, to sai ka rinka taba allow. Saboda ni ina amfani da shi anan shi yasa baya nuna min irin allow ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. To da zarar ya gama, kana taba allow din za ga yana sign din, yana saving wannan bidiyon directly. Duk wani bidiyo da yake buƙata idan kana so kai download wannan hanyar zaka bi. Bayan kana taba shi ne wannan bidiyon zai sauka a cikin wayarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.